Manya-manyan ƙalubalen da ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar suke fuskanta ma'ana a wannan shekara ta 2023, musamman ma a daidai gabar da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum kuma duniya ta yi ca a kansu. Yanzu haka dai wato manya-manyan lauyoyin shugaba Muhammad Bazoum sun fara ƙalubalantar ƙungiyar ECOWAS akan dole ta tilasta ma sojojin Nijar dawo da Bazoum kan kujerarsa. Yanzu haka kuma ƙasashen na Mali, Burkina Faso za a iya cewa sun yi wani gangamin haɗin gwiwa wanda suke tunanin zai taimaka masu a ɓangaren tsaro, musamman ma yadda aka ga wato ana samun matsalolin tsaro a yankunan Sahara da ma iyakokin ƙasashen nasu guda uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan suka fara zuwa, ku daure ku danna alama subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna mana alamar like kan wannan bidiyo. A za mu tattauna ne dangane da wani yunkuri haɗin gwiwa da wato ƙasashe guda uku suka yi a Mali, Burkina Faso da Nijar, da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a yankunan Sahara. Ƙalubale na biyu shine ɓullar wato ƙungiyar 'yan tawayen nan da suka ɓullo a Nijar ɗin, wanda su kuma ana ganin cewa a tamkar ƙungiya ce ita ma da za ta iya kawo barazana a zaman lafiyar ƙasar. Sai dai kuma suna ikirarin cewa wato su ne asalin 'yan ceton ƙasa da ya kamata a ce sun ceto wato Nijar ɗin, kuma suka yi kira ga al'umma, talakawa da ma mahukunta, musamman ma sarakunan gargajiya, da su kama masu wajen dawo da zaman lafiya a Nijar ɗin da ma dawo da shugaba Muhammad Bazoum. Sannan dai ɓullar ƙungiyar kuma zai zama barazana ne ga sojojin juyin mulki, musamman ma su Janar Tani da suke ma kirarin cewa dole ne ya gaggauta sakin Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai a kwana-kwanan nan babban abin da ya fito a Nijar shine wato kiraye-kirayen sakin Bazoum da ma mai da shi kan kujerarsa. Da alama dai watakila Bazoum ɗin ka iya yin nasara nan da wasu 'yan watanni ko kuma shekaru, sakamakon cewa har yanzu ana ganin cewa Bazoum ɗin bai yi murabus ba, kuma rashin yin murabus ɗin shine yasa ake ganin cewa yana da wata dama da zai iya dawowa kan kujerarsa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.